Ɗalibai, a bari mu yi wasa ƙwaƙwalwa kafin mu ci gaba. To ɗalibai ne tambaya, duka ɗaliban da ta faɗa wannan tana da kyautar ₦10,000 da turmin atamfa guda ɗaya. A ya ayyuhan nasu nan gashi suran ai ya fara da ya ayyuhan nasu ko? To ya ayyuhan nasu da aka faɗa a cikin Alƙur'ani sau nawa aka faɗa a cikin Alƙur'ani? A cikin surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. To sau nawa aka maimaita ya ayyuhan nasu, ya ku mutane? Sau nawa aka maimaita shi a cikin Alƙur'ani? Kuma in an faɗa ko mutum bai faɗa suran ba, sau nawa aka faɗa? Na ɗaya. Na biyu, tambayan mutum ya kawo guda uku cikin ɗalibai. Na huɗu, tambayan a cikin da makiya da madaniya a ina ne aka faɗe su a cikin Alƙur'ani? Mutum ya kawo guda uku, shikenan zai samu kyautan 20,000 da turmin atamfa guda uku, na goman farko na Ramadana, da goma na tsakiya na Ramadana, da goma na ƙarshe na Ramadana. Hada takalmin sallah. Ehe, muna jinki. Sau nawa aka faɗa? Ta ce sau 89 da shida. To, ya ayyuhan nasu, wane ne kuma? Ko mini kabbara in faɗa muku. Amma bari mu ga ƙurewan, domin wata za ta iya cewa kash, zan faɗa ya ƙi bai bar ni. Ki faɗa, menene kike so ki faɗa? So nawa? So
Madina so 20.
To mun ji, wane ne za ta faɗa? To yanzu in faɗa muku? To an faɗi ya ayyuhan nasu a cikin Alƙur'ani kaf, tun daga Bakara har zuwa Nasi an faɗa ya ayyuhan nasu so 20 aka faɗa. Gaba ɗaya wannan Ƙur'ani izu 60 nan kaf, wato so 20 ne aka faɗa ya ayyuhan nasu. Idan muka zo ya ayyuhan lazina amanu ma za mu sa gasa, amma wannan so 20 ne dindin, babu rage babu ƙari. Zai cinye mana airtime da na irga muku, amma na yi ne don saboda ɗalibai, saboda tsawon zamani da yawa, wato zai muku amfani. Allah ya mana albarka.